Tsakani da Allah muna da damuwa. Dukkan mu nan babu wanda ya samu gida. Wallahi tallahi babu wanda aka taɓa ba allocation ɗin. Wannan gwamnatin da ta shigo nan ne muke tunanin cewa za mu nemi alfarma a share mana hawaye domin a bar mana gidajen ga su zama na mun mallake su. Abin mamaki a gare mu a ce yau wai lokacin Ƙauran Gwandu ne, wanda a nan a je a bincika Garkar Dikko abin da muka yi a sanadiyar zaɓen Ƙauran Gwandu. In an ce mini wallahi haka za ta faru da ni a wannan mulkin, ban taɓa yadda har abada a rayuwa. Tsakanina da Allah, halin da nake ciki yanzu da ni da iyali na mata biyu da yara na wajen su tara, yau da Allah zai nufa Ƙauran Gwandu ya ganni ya ga cewa ga halin da nake ciki, wallahi wallahi na yi imani har ga Allah zai taimake ni. Ban taɓa yadda ko mu yadda da abun da waɗannan mutane suka zo mana da shi ba officially, da cewa wai Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu ya ba da umarni a tashe mu. A sanadiyar wannan muna neman alfarma, kuma muna kira da duk wanda adda ruwa da tsaki a wannan al'amari, don Allah su duba su taimake mu, su yi mana mafita.
Ko da muka shigo Forestry Quarters, wallahi mahaukata a cikin ta. Ba mu yi shekarar mu ɗaya ɗaya ɗaya, shekarar mu 26 cikin Forestry Quarters. Sai ga rana guda an ka zo an ka ce mu tashi mu ba da wuri. Kawai sai muka ji ga wuri na ana sai ma masu kuɗi, mu kuma an hitar da mu haka nan bare. Wanda ya kamata idan har sai suwa gwamnati za ta yi, ya kamata mu da tattasuwa ta ce mana to idan muna da buƙata mu tai wurin ga sai da shi za a yi mu ta sayan mana. An ka bi duniya ana ta haɗa an ba mata 500,000, ko maza mu nawa an ka ba su. A yi muna adalci ba. Kuma muna kira ga gwamnatin Ƙaura, matsayin shi na adali, ɗan ƙasa musulmi, dan ya duba ya tausaya mana. Wallahi duk wanda aka taso a quarters ɗin ga gidan haya shiki, wanda adda muhallan kanshi bai wuce mutum guda ko mutum biyu ba. Ni da kawai ga magana, mai gida na ya ritaya, kuɗin shi na ritaya ya ɗauka ya yi gina, ga gina na ko ruhe ta bai yi ba. Aka to an ka tada mu, nawa an ka bashi? 600,000. 600,000, ko haya kace kaka so, wa zai baka haya wuri 600,000? Kuma muƙarraban nan da sun ka to suna ta wani toro ko suna ta ƙara, sati 2 an ka bamu. Yau wani irin abin tashin hankali na za a cewa an tada kai ga wuri an baka sati 2, sati 2 notice. Sannan an ka bi ana ta haɗu wai mu mata an bamu 500,000 biyar. Wallahi ba a bamu ko ba ɗaya biyar ba. Ko ce an bamu 500,000 ya ci amana mu, kuma Allah ya isan muna.
Saboda mu talaka na bamu da yadda za muna, mazajen mu duk sun yi ritaya. Akwai mai mata biyu, akwai mai mata uku, akwai wanda adda ɗa 20. Yanzu kuma kwatsam wai sai ɗaya ga an yi gwanjon wuri. Mu adda dai a tuntuɓa a yi mana adalci, dai an ka ce wai an sai san mu wasu. Duba ga gwamnati ba ta yi mana adalci ba. Ga Ƙaura, don Allah don Annabi, Allah ya dibi koken mu, kuma don Allah ya taimaka mana cikin halin da mun ka shiga. Wallahi muna cikin zazan hankali, sannan mu ma 'yan ƙasa na, wallahi muna cikin wani hali. Da mu da ɗiyan mu duk cikin gidajen haya muke. Wallahi muna cikin wani hali. Da mu da ɗiyan mu duk cikin gidajen haya muke. Sunana Suwaiba Rabi'u, a wagga shiyya ta Forestry Quarters. Muna waɗanda an ka tasowa an ka ce za a wa jami'an tsaro wuri su zauna saboda matsalolin da suka faruwa na rashin tsaro. Kuma mun yarda da haka nan, mun wa gwamnati biyayya. Kwatsam kuma sai ga mun ji cewa wai har an fara sai da wurare. Mu ga ba mu da ma wurin da za mu zaunawa. To ganin muka kamar ba a yi mana adalci ba, saboda mu talaka na ba mu da yadda za muna, mazajen mu duk sun yi ritaya. Akwai mai mata biyu, akwai mai mata uku, akwai wanda adda ɗa 20, akwai mai ɗa takwas. Yanzu kuma kwatsam wai sai ɗaya ga an yi gwanjon wuri. Mu adda dai a tuntuɓa a yi mana adalci, ko da kaɗan kaɗan na sai a zanka biya ga albashin su. Sai dai an ka ce wai an sai san mu wasu. Kamar ba a yi mana adalci ba. Mun duba ga gwamnati ba ta yi mana adalci ba. Ina kira ga sauran jama'a, ga Ƙaura, don Allah don Annabi, Allah ya dibi koken mu, kuma don Allah ya taimaka mana cikin halin da mun ka shiga. Wallahi muna cikin zazan hankali, sannan mu ma 'yan ƙasa na. Kuma sannan mu da kuka gani, mu ba mu ƙi Ƙaura ba, mun yi mai duk abin da aka yi. Wallahi muna cikin wani hali. Da mu da ɗiyanmu duk cikin gidajen haya muke.
Sunana Hadiza Ɗanladi, malama a Waziri Umaru Nizamiya Model Primary School. A matsayin matan quarters ɗin da an ka tasowa babu shiri. Abin da ya sa mun ka ce haka nan, Forestry Quarters mun shigo da tun mahaukata a cikinta. Ko da muka shigo Forestry Quarters, wallahi mahaukata a cikinta. Ko ba mu yi ba shekarar mu ɗaya ɗaya ɗaya, shekarar mu 26 cikin Forestry Quarters mu da an ka cimma. Sai ga rana guda an ka zo an ka ce mu tashi mu ba da wuri. Saboda mi? Wa ana so a yi ma jami'ai muhalli. Mun ka ga to idan har yin haka nan taimako ne gare mu, sai kuma abin ya zama ashe ba haka nan na ba. Kawai sai muka ji ga wuri na ana sai ma masu kuɗi, mu kuma an hitar da mu haka nan bare. Wanda ya kamata idan har sai suwa gwamnati za ta yi, ya kamata mu da tattasuwa ta ce mana to idan muna da buƙata mu tai wurin ga sai da shi za a yi mu ta sayan mana. Sai abin ya zama ba haka ba. An ka bi duniya ana ta haɗa an ba mata 500,000, ko maza mu nawa an ka ba su. Ba a yi muna adalci ba. Kuma muna kira ga gwamnatin Ƙaura, a matsayin shi na adali, ɗan ƙasa musulmi, ɗan uwanmu musulmi, Ya duba ya tausaya mana. Wallahi duk wanda aka tasu a quarters ɗin ga gidan haya shike. Babu wanda adda muhallin kanshi, bai wuce mutum guda ko mutum biyu ba. Su ɗaya adda muhalli, amma wallahi duk sauran mu haya muke. Wanda shike inda hali, Ƙaura ya duba ya gani, musulmi yake, musulmai muke. Sannan wallahi dukkan mu babu mai ɗa guda daga masu biyar, shidda, bakwai. Ni da kawai ga magana, mai gida na ya ritaya, kuɗin shi na ritaya ya ɗauka ya yi gina, ga gina na ko ruhe ta bai yi ba. Aka to an ka tada mu, nawa an ka bashi? 600,000. 600,000, ko haya kace kaka so, wa zai baka haya wuri 600,000? To don Allah muna kawo kukan mu na ga gwamnati ta duba ta gani. Don Allah in sai da wurin za ta yi, muna da buƙata a sayan muna. Amma kuma gwamnati ga an ce ta adalci, to ya muna adalci da ya ce ya ba mu haƙƙin mu, a sayan muna mu da addashi. Kowa na so, duk wanda a cikin quarters ɗin ga wallahi muna da buƙata a tausaya muna. Wanga yanayin da ake ciki na tsadar rayuwa, a zakwata mu bawa wanga nan, wallahi ba a yi muna adalci ba. Kuma muƙarraban nan da sun ka to suna ta wani toroko, suna ta ƙara sati 2 an ka ba mu. Yau wani irin abin tashin hankali na za a cewa an tada kai ga wuri an baka sati 2, sati 2 notice. Eh? Ka ta ina? Wallahi haka yanzu haka watan mu nawa da barin gidan ga, amma wallahi kowa kayan shi na nan cikin buhu saboda babu wurin da zaka wadata. Sannan an ka bi ana ta haɗu wai mu mata an ba mu 500,000 500. Wallahi ba a ba mu ko baka biyar ba. Ko ce an ba mu 500,000 ya ci amana mu, kuma Allah ya isan muna. A faɗi wanda ya ba mu, ko kwa haɗa muna mace guda da an ka ba 500,000 cikin matan quarters ɗin ga. Ko maza mu da na shekara wajen 20 da wani abu, 600,000 an ka bashi. To 600,000 miya na ko abincin wata guda shi na yi maka.
A madadin 'yan uwana cikin wannan quarters, ko kuma ina buƙatar in gabatar da ɗan ƙorafinmu bisa ga matsalar da muka samu dangane da tashe mu da aka yi a cikin wannan quarters. Sunana Comrade Bello Abdullahi. A gaskiya muna cikin quarters a zaune kuma fiye da ina da shekara 26 a cikin quarters ɗin. Ni zamana na chairman na unguwa da kuma sanin abin da yake faruwa a unguwar, tsakani da Allah ba a yi mana adalci ba bisa ga yadda abubuwa suka gudana. Quarters ɗin nan, zaman mu a ciki, lokacin da aka zo za a tashe mu, sai aka nuna mana cewa mai girma gwamnan jiha Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ba da umarni a tashe mu cikin mako 2, kuma kowa ya kwashe kayansa. Duk da yake tsakanina da Allah ni ban yarda da maganar ba da farko, don Allah ya nuha da lokacin da suka zo suka yi wannan bayani ba ni kusa. Aka bugo min waya aka ce mini gashi an ce gwamna ya ce mu tashi kuma an ba mu mako 2. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce to, lokacin da na dawo cikin quarters na iske mutanen unguwa kowa zugum, kowa na damuwa da halin da ake ciki. To na iske makwabtana, nake musu magana, shin wai ya gaskiyar magana? Suka ce wallahi gaskiya ne, kwamishina da perm sec sun taho nan kuma sun nuna cewa za mu kwashe kayanmu. A gurguje, la'akari da halin da aka ko kuma muke ciki, na dai dubi cewa tsakani da Allah mu dai 'yan ƙasa ne. Tsakani da Allah ni ba sai na faɗi ba, tsakanina da Dr. Nasiru Kauran Gwandu, mai girma gwamnan jihar Kebbi, ba sai na faɗi ba tsakanina da shi. Amma su da kwamishina da shi perm sec su ne ba su san menene a tsakanina da shi ba. Nan take na yunkuri domin in je in binciki gaskiyar magana ko kuma in je abun suke, suka ce a'a, an ba da umarni ne domin mi? Domin an ce za a yi military base. Military base suka ce. Na ce to, tun da kuka ji magana military base ya tabbata gaskiya ne, domin abu ne wanda an yi haka ne domin za a taimaki ƙasa. Tsakani da Allah mun tashi kowa ya koma ba cikin daɗi ba, ana wurare inda kai da ka je kai ka tabbatar cewa wannan ɗan hijira ne. Tsakani da Allah muna da damuwa ko muna buƙatar Ƙauran Gwandu, in Allah ya nufa da ya samu wannan bayani, ya binciki wannan magana bisa ga wannan al'amarin. Tsakani da Allah har yau har gobe muna buƙatar taimako. Duk wanda aka tsin yana buƙatar taimako na a ga cewa yau domin ya samu wurin da zai zauna. Dukkanmu nan babu wanda ya samu gida. Wallahi tallahi babu wanda aka taɓa ba allocation ɗin officially gida daga cikin quarters ɗin ga. Dalili kuwa, ni kamar ni na san cewa yana ɗaya daga cikin abin da ya hana a bani gida. Na yi zama Government House, in fact babu wurare da yawa na yi zama, amma sanadiyyar ina occupying nan quarters ɗin ga Sai a yi rabon gida, ni da kaina in ce a'a, ba wanda bai da, ni ina cikin gida. Tsakani da Allah, wannan gwamnatin da ta shigo nan ne muke tunanin cewa za mu nemi alfarma a share mana hawaye domin a bar mana gidajen ga su zama na mun mallake su, ya zama da cewa mun mallake su. Abin mamaki a gare mu a ce yau wai lokacin Ƙauran Gwandu ne, wanda tsakani da Allah idan akwai waɗanda suka yi fafutuka a nan, aje a bincika, a je a bincika nan Garkar Dikko, a ji wannan rahot abin da muka yi a sanadiyar zaɓen Ƙauran Gwandu, a je a ji. In an ce mini wallahi haka za ta faru da ni a wannan mulkin, ban taɓa yadda har abada a rayuwata. Amma haka ta faru da ni. Tsakanina da Allah, halin da nake ciki yanzu, da ni da iyalina mata biyu da yara na wajen su tara, tsakanina da Allah, ɗaki guda guda ba falo, haka nake ciki, ko taga babu, ko babu inda zani, babu inda zani. A kulli yomin na kwanta, tsakani da Allah, idan na tashi abun da nake nazari da mamaki, mamaki nake ji kullum, wai menene, wai wani hali wai nake ciki ne? Amma abin da yake zo mini sai in istighfari, tunanin cewa eh, akwai wani abu wanda ya kasance kila tsakanina ne da Ubangiji na. Nika yi rifarin ɗin shi da cewa tsakanina ne da Ubangiji na. Amma duk da haka, yau da Allah zai nufa Ƙauran Gwandu ya ganni, ya ga cewa ga halin da nake ciki, wallahi wallahi na imani har ga Allah zai taimake ni. Abin da yake gudana, ban taɓa yadda ko mu yadda da abin da waɗannan mutane suka zo mana da shi ba officially, da cewa wai Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu, gwamnan Kebbi State, ya ba da umarni a tashe mu. A sanadiyar wannan muna neman alfarma, kuma muna kira da duk wanda adda ruwa da tsaki wannan a wannan al'amari, don Allah su duba su taimake mu, su yi mana mafita. Wallahi tallahi, abin da aka ba su wannan kuɗin haya, tsakani da Allah, da wannan kai ka sani, kowa ya sani, nawa ne za ka je ka ɗauki ɗaki uku ko ɗaki huɗu? Nawa ne a cikin shekara za ka iya? Ba ka iyawa, ba ka iyawa wallahi. Saboda haka dole ne mutum ya koma, misali irin dukkan yawancin muna Goru nan, Jalmare, Unguwan Dambo, Komawa, dole ne mun koma cikin dazuzzuka.